Entertainment ya shirya. Tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da a koyaushe yakan zaƙulo muku fitattun mata da suka yi fice a arewacin Najeriya, waɗanda suke ba da gudunmawarsu a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, masarauta, malaman makaranta. In har kin yi shura a arewacin Najeriya, to tabbas Turakar Hindu za ta ziyarce ki har inda kike domin mu tattauna da ke, al'umma su ji irin gudunmawar da kike ba ma al'umma gaba ɗaya. Masu kallo da sauraron mu, yau kun san kullum ina ce muku manyan kifaye fa nake kamo muku a wannan shirin. To yau na kuma zuwa na kamo muku wata 'yar gwagwarmaya, kuma kai ta haɗa abubuwa da yawa. Ita accountant ce kuma mai jiɓantar al'amuran mata, matasa, al'umma gabaki ɗaya, ba ta da ƙabilanci, kowa ya zo nata ne. Bari dai kar in ja ku da yawa, in gabatar muku da baƙuwar tamu, ba kowa ba ce illa, to sunan nan fa yana da tsada. Bari in sha ruwa, in na dawo sai in gaya muku wace ce baƙuwar tamu ta yau.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, baƙuwar mu ta yau wato baƙuwa ce ta musamman, domin shirin yau ma na musamman ne. Ba kowa ba ce illa ita ce APC Deputy Woman Leader Hajiya Zainab A. Ibrahim.
Tambari na turakar nan a Turakar Hindu. Ga shirin
Assalamu alaikum ma, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ke a cikin shirin Turakar Hindu. Ni da masu kallo da sauraro za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki, yanda aka taso, aka yi karatu da sauransu, da gwagwarmaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, masu saurare, barkanmu da yamma. Turakar Hindu, barka da zuwa.
Thank you.
A taƙaice dai, sunana Zainab Abubakar Ibrahim, ni ce mataimakiyar shugabar mata ta ƙasa ta jam'iyyar APC, jam'iyya mai ci a Najeriya, jam'iyya mai mulki, jam'iyya da ta fi kowace jam'iyya dacewa. Kuma ni ce mataimakiyar wato Deputy National Secretary na IPAC, Interparty Advisory Council, shine ƙungiyar jam'iyyu gaba ɗaya na ƙasa wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ma rijista. To a IPAC ni nike wakiltar jam'iyyata ta APC. Yawwa, to a IPAC kuma sun ƙirƙiro, hukumar zaɓe ta ƙasa ta sa an ƙirƙiro abun nan directorate guda uku, na mata da na matasa da na mutane masu challenge.
Okay, masu matsaloli irin wanda
wato masu matsaloli, people living with disability. To Yes, a directorate ɗin mata, wato women directorate, ni ce executive director a IPAC ɗin.
Musakai kenan.
Saboda haka insha Allahu ina riƙe da muƙamai uku, ɗaya na jam'iyyata, ɗaya na IPAC, ɗaya kuma na ƙungiyar mata da ke cikin IPAC. Sannan da ikon Allah, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ni, ni ce chairperson na governing board na Federal Teaching Hospital da ke Gombe.
Za mu zo dama nan gurin ai.
Yawwa, to ni dai 'yar asalin jihar Taraba ce, yawwa, amma haifaffiyar jihar Kaduna, kuma na yi aure a jihar Katsina. Na yi karatuna na firamare a Kaduna, na yi secondary a Kaduna, na yi Federal Polytechnic Mubi, na yi Federal Polytechnic Bauchi, inda na yi ND da OND. Sannan na ci gaba da ƙwarewa a hanyar accounting, wato ina da ANAN. Na yi professional course ɗina a ANAN, na zama professional chartered accountant. Sannan sai na zo na yi masters kuma a MBA.
Ahmadu Bello University da ke Zaria. To, na gama karatu, na yi aiki takaitacce a High Court of Justice a nan Abuja, Federal High Court, a matsayina na accountant a wurin. To, ina cikin yin aikin sai na ga albashin gwamnati ba ta isa ta. Yawwa, ni kuma Allah ya yi ni da son girki. Sai na shiga sana'an girke-girke, sai na ajiye aiki. Shekara na 9 ina aiki. Na duba na ga kujeran director na finance da nake jira. A layin akwai mutane kusan 20, assistant director ne, a'a wane ne, chief accountant ne, deputy director ne. Na zauna na ce yaushe zan kai wannan kujerar? Sannan kuma albashin ƙalilan ne. To amma lokacin da nake aiki ina ɗan taɓa girki har na ga kaman in har na ci gaba da wannan fannin zai biya ni ya fi wannan aikin gwamnatin da nake, sai na ajiye. Lokacin na fara a hankali daga gida, Allah ya zo ya sa mun hannu ya bunƙasa, na fara shago, a'a ɗan restaurant, a'a wane ne. Daga ƙarshe dai yata marigayiya Hajiya Aisha Jummai Alhassan, Allah ya ji ƙan rai, Maman Taraba, da za ta buɗe A Class. Ita za ta yi ritaya, ni kuma na ɗan fara huɓɓasawa a fannin girke-girke ɗin. Sai mahaifinmu ya ba da shawara cewa mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, yawwa, mu yi A Class. To muka zo muka fara A Class da Eat.com. Ni na riƙe wannan masana'antar na A Class Events Management da Eat.com na tsawon shekaru 8.
Shin ranki ya daɗe, kin yi maganar girke-girke. Girke-girke irin namu ne na gida haka ko na ƙasashen waje? Bayan nan zan sake tambayar ki, ba ki gaya min irin gwagwarmayar da aka yi a makaranta ba? Karatu yanda ya zama, ya zama da sauƙi ne, da irin gashi an haife ki a Kaduna, kin tashi a Kaduna, kuma kin koma kin yi karatu a Bauchi da sauran gurare. Shin ya kika samu rayuwa a waɗannan gurare da kika je?
Eh to, wanne zan fara amsawa? Girke-girke?
Girke-girken za ki fara gaya mana.
To, girke-girke ba wanda ban taɓa ba. Yawwa, na gargajiyan ne, na turan ne. In fact, na je har Dubai, na je International Culinary School a Dubai, na je har Faransa, na je na koyi girke-girke, na je Jidda, na je na koyi girke-girke na Larabawa, na je Egypt, Misira, na je na koyi
girke-girke. Dama daga gidan gwagwarmaya kika fito ai.
Sosai kuwa. To, haka dai muka zo, da ikon Allah muka na yi wannan A Class ɗin. To muna cikin yin wannan A Class ɗin ne ita yata ta fara siyasa, ta je ta yi takarar Senate. To daga nan na fara bibiya ni ma. Amma tun kafin nan ma daga gidan siyasa aka haife mu. Mahaifinmu ya yi parliament sau uku tun lokacin su Sardauna a Lagos. Yawwa, sau uku yana zuwa parliament. Ya zo shi ne ya zama chairman ɗin Gongola lokacin da Bamanga Tukur ya yi gwamna. Shi ya ƙwace.
Lokacin bata dawo Adamawa ba kenan, tana
Gongola State lokacin. Daga GNPP Abubakar Barde, mahaifinmu ne chairman lokacin da NPN ta karɓi Gongola State, aka yi Bamanga Tukur. Da aka zo aka yi juyin mulki aka koma farar hula kuma, lokacin aka yi creating NRC da SDP. To mahaifinmu ne ya yi shugabanci NRC wannan lokacin a Taraba ne. Yawwa, to da aka zo za a yi, aka sake rusa shi, aka sake zuwa za a haɗa jam'iyyu kuma, mahaifinmu na ɗaya daga cikin mutane 34 a Najeriya da suka kafa jam'iyyar PDP.
Ki ce abin dai gado ne.
Sosai.
Ba wai haye ba ne.
To, Daga lokacin da aka kafa jam'iyyar PDP, mahaifinmu aka ba PDP tuta ya kai Taraba. Shi ya fara kafa PDP a Taraba. To da aka zo 1999, lokacin zaɓen Obasanjo, to yayanmu ɗan farin gidanmu shi ya tsaya sanata ya ci. Yawwa, ya yi sanata sau biyu. Sannan Maman Taraba ta zo ta karɓa ta yi na uku. Sannan ta zama minista. Amin ya Rabbi. To kin gani, siyasa a jininmu yake.
Gaskiya gado ne.
Tun kafin a haife mu mahaifinmu na siyasa. Yawwa. To, mahaifinmu, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, shi mutumi ne wanda mu yaran shi mata mun fi kusa da shi akan iyayenmu mata sosai, don shi yana da martaba mata. To don yaran shi mata su samu su yi karatu yadda ya kamata, ya sa ma ya zauna a Kaduna. Don lokacin su Maman Taraba karatun mata bai yi yawa ba a A Arewa, exactly.
Arewa.
Har kakanmu ma wanda ta haife shi, ita ta fi so yara mata su yi aure ne akan su je makaranta. To amma dawowar mahaifinmu Kaduna, kullum sai ya ce ma iyayenmu mata, mace ita ya kamata ta yi karatu, don mace in bata samu gidan miji mai kyau ba, a ɗakin ku za ta zawo kuna zaune tare. Amma in ta yi karatu, za ta kula da kanta, ko akwai miji ko ba miji, ko miji ya rasu ya barta da 'ya'ya. Saboda haka 'ya'yana mata, in Allah ya yarda, dole kowa sai ta yi karatu. Lokacin a gidanmu doka ne ma ba za ka yi aure ba sai ka gama secondary. Babanmu da ya fara cewa sai ma ka gama university, don kada ka yi aure miji ya zo ya hana. To amma mahaifiyar shi ta ce bata yadda ba, sai ya ce to ba za ka yi aure ba sai ka gama secondary ka fara university, yadda zai yi wuya a ce ka bari. To ka gani, kin gani, gidanmu gidan boko ne sosai. Mu 37 da mahaifinmu ya haifa, kaf kowanmu Allah ya sa ya yi karatu, bari yara mata. Yara mata kan ma bai yadda ka yi karatu ka tsaya, sai ce ka ci gaba. Babanmu shi ya sa mu, ni da yata mu biyu da muka karanta accounting, ya ce mana kada ku tsaya a karatun jami'a kawai, ku je ku zama professionals. To haka ne.
Alhamdulillah, tun da kin shigo fannin karatu, shin ya kike ganin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya? An samu nasara ne yanzu a wannan century ɗin da muke, ko kuma har yanzu akwai ƙalubale da arewa take fuskanta a game da ilimin 'ya'ya mata?
Ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya an ɗan samu ci gaba, amma har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba. Domin kuwa ba macen da za ta yi karatu in dai har tana da ƙarfi, tana da rai, yaronta bai yi karatu ba. Saboda haka koma bayan da muke samu a arewacin Najeriya na rashin karatun yara, wallahi don iyaye mata ba su yi karatu ba ne tun farko. Wannan har gaban shugaban ƙasa na faɗi lokacin da ake rubuta manifesto da kuma yadda za a gudanar da ƙasa. Ni gudumawa na shine a mai da hankali akan karatun mata, yara mata, musamman a arewacin Najeriya.
To shin ya kike gani, kwalliya tana ƙoƙarin biyan kuɗin sabulu ko kuma?
Ba laifi gaskiya, an kawo abun nan hanyoyi da yawa wanda za a inganta karatun yara, musamman ma na mata a arewa. Yanzu in kika duba wanda aka sa ministan jiha ta ƙasa mace ce daga kuma jihar Jigawa, kuma tana yin aiki mai kyau wanda muna aiki tare da ita ma don ganin cewa yara mata musamman an hana yara talla, yara sun shiga makaranta. Ta fito da tsarurruka daban-daban masu kyau wa'inda in Allah ya yarda an fara su, kuma in aka ci gaba da yin su, haƙa za ta cimma ruwa. Za a samu yara mata su shiga makaranta, sannan su duk wanda ta haihu za ta tabbatar da cewa ko a wani ƙauye take ɗanta ya shiga makaranta. Bare kuma ga tsare-tsaren da gwamnati ta fito da su na ciyar da yara a makaranta, shi ma ya sa yara sun shiga makaranta sosai.
Kuma ana yi din, ana ciyar da su?
Ana ciyar da su sosai.
A kaman wane garuruwa kenan?
In kika je ƙauyuka da yawa, akwai abin da ake ce ma school feeding. Yawa, wanda gwamnati tun lokacin Buhari ta fitar, wanda mata za a ba su dinga sana'a, a ba su kuɗi suna sana'a, su za su yi noman shinkafan, su za su yi man kuli-kuli, yawa, su za su yi kiwon kaji a samu kwai, yawa, wanda school feeding da homegrown food, yawa. To wannan ya ƙara yawan yara da suke zuwa makaranta da wurin kashi 30 cikin 100. Yawa, to kin ga an fara ci gaba sosai yadda ba a tsammani ba ma. To da kuma gashi yanzu Shugaban ƙasa ya zo ya kawo abin da ake ce ma students loan, wato bashi wanda yaro zai karɓi bashi, ko iyayen shi na da hali ko iyayen shi ba su da hali, in dai ya cancanta yana cikin karatu.
Amma a student loan ɗin nan, ranki ya daɗe, kamar wasu sukan nuna cewa sai kana ma da hanya kamar kafin ka samu wannan loan ɗin.
Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wannan abun online ma ake yin shi. Ba sai ka san kowa ba. In ka yi applying online, aka tabbatar cewa eh, kana cikin karatu, kana makaranta, ka gama secondary, ko kuma gashi ka samu abun nan admission a jami'a, wallahi tallahi kana zaune za a turo maka da message cewa ka cancanta. Daga nan a fara process. Gashi nan yara na ta samu. Saboda haka kowa wanda duk ya san wani wanda bai da ikon biyan makaranta, ya gaya mishi ya je online, ya je ya apply. Ba sai ka je wani office ba.
Kamar wanda ba su da wayar da za su iya hawa online fa, ya za su yi su samu wannan moriyar abin?
sai ka je
Za su iya zuwa cafe a yi musu ko kuma irin wurin business
Sosai. Ana yi a cafe. Kin ga wannan alhakin shugabannin al'umma ne, yawwa, ƙananan hukumomi, majalisu, shugabannin majalisu, yawwa.
Ƙananan
Kowa ya tabbatar cewa an wayar ma jama'a da kai yadda kowa zai mori wannan abu, yawwa, bare a arewacin ƙasar nan yanzu ga nan ko ta ina yara na ta amfana da shi. Saboda haka mu ma sai mu ci gaba da wayar da kan al'ummanmu don kowa ya shiga ya mori wannan abu.
Masha Allah. To kamar za mu zo mu yi magana akan ƙungiyar ki ta Z Foundation, wacce take taimakawa gajiyayyu da mata da marasa galihu. Amma kafin ki ansa tambayar, bari mu je mu sha ruwa. In muka dawo, alabashi shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka yi katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da mace 'yar gwagwarmaya wacce ba ta da bambanci ko na addini ko na al'ada ko na harshe, kowa nata ne, kuma ku shaida ne, duk wanda ya santa ya san wannan halinta ne. In dai har kin zo a matsayinki na mace da kukanki gurin wannan baiwar Allah, da izinin Allah sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ina ga shine dalilin ma da ya sa ta buɗe Aunty Z Foundation domin ta dinga tallafawa marasa ƙarfi da waɗanda suke gajiyayyu da musamman waɗanda mazajen suka mutu suka bar su da ɗawainiya, wanda takan yi ƙoƙari ta ga cewa ta jiɓanci al'amuransu yanda ya kamata. Saboda haka ranki ya daɗe, mun dawo. Ina so mu ɗan ƙara jin bayani akan shi wannan foundation naki, waɗanne irin ayyuka yake kuma waɗanne irin nasarori ya samu, wato Aunty Z Foundation da kika buɗe domin tallafawa al'umma.
To alhamdulillahi, Aunty Z Foundation dai foundation ne da na buɗe don tallafa ma al'umma. Yawwa, tun da muke yara da muka tashi, wallahi mun tashi mun samu gidanmu a cike yake. Ni tun da aka haife ni ban taɓa tunanin na taɓa kwanciya a gado ni kaɗai ba. Wallahi sai da na je makaranta. Yawwa, kuma ba yaran mahaifinmu kaɗai ba ne. Mahaifinmu yana tattare da yaran 'yan uwan shi, yaran dangi, yaran unguwa, yaran al'umma. Haka muka tashi. Yanzu ba ɗan gidanmu da zai iya zuwa kasuwa ya ce ya saya abu don amfanin kanshi shi kaɗai. In ka saya, ka san ba kai kaɗai za ka yi amfani da shi ba. To saboda haka in ma kana da hali ba za ka sayi ɗaya ba. Sai ki ga mu in na je kasuwa sai in sayi abu iri ɗaya, amma sai in sayi uku ko huɗu. Don na san in na je ba ni kaɗai zan yi. Exactly. To haka muka taso. Saboda haka da na zo na fara ɗan sana'a na, Allah ya zo ya fara buɗa mini, na ga cewa zan iya biyan buƙatun kaina har wani abu ya ragu, sai na buɗe Aunty Z Foundation. Wannan foundation ɗin abun da muke yi, ni 'yar gwagwarmayan karatu ne na mata sosai sosai. Sai na fara ina tallafa ma yara irin wa'inda iyayensu ba su da ƙarfin biyan kuɗin makaranta. Daga firamare dai in ka je in yi uniform, in biya kuɗin makaranta. Tun na fara da level ɗin LEA, LEA, sai ka ga ba tsada, amma dai ba za a iya biya ba.
Domin akwai Rauni, yawwa.
rauni da yawa.
To musamman yara mata, nakan bi in sa a zaɓo mu wa'inda gashi wasu suna so amma ba hali, ko kuma marayu, wanda in na ji mutum ya mutu ya bar yara ƙanana kaza, in je in duba in ga wanda zan iya ɗauka. To haka na dinga yi, na fara daga Jalingo har na zo abun yana bunƙasa, yana bunƙasa. To da na zo na fara ra'ayin siyasa kuma, sai abun ya ƙara bunƙasuwa. Nakan shiga prison in biya, sai ka samu wani dan naira 50,000 an ɗaure shi shekara.
50 ma mai yawa, Akwai mai 2,000 ma, mai dubu biyar.
Yawwa. To nakan je in samu irin su, in ɗan bibbiya, in ɗan bibbiya, a sassake su. Nakan je asibitoci in samu in nemi irin waɗanda suka zo, gashi mutum ya yi sati ɗaya ko sati 2 Ba kuɗin magani, an hana shi magani ko dai wani abu haka.
Ba kuɗin magani.
Sannan nakan yi empowerment, in tara ɗan abubuwa, in tara ɗan abubuwa, a koya musu sana'o'i.
Ki ba da ki koya a koya musu sana'o'i.
Ina ma da makarantar koyar da girki, nan ma nakan tara yara, nakan tara 'yan mata, kowa ta koyi sana'a, in ɗan ba da tallafi, a je a ci gaba da da rayuwa.
Rayuwa.
To yanzu da nike cikin siyasa tsundum, har na ƙara faɗaɗa shi da ma nemo yara mata wayanda suke da sha'awan yin siyasa, ina mentoring ɗinsu, koyar da su, yawwa, don zama 'yan siyasa na gari.
Koyar da su. Su zama su ma 'yan siyasa na gari.
Yawwa, tunda ai kin ga yadda ake kallon mata 'yan siyasa kaman shashashu ne.
Haka ne.
Yawwa, to ni kuma ba shashasha ba ce.
Gaskiya.
Yawwa, ni na yi karatun boko, na yi karatun Muhammadiyya.
Muhammadiyya.
Tun da aka haife mu a gidanmu, duk ɗan da aka haihu zai tashi ya samu malami a gidanmu. Islamiyya kuma har gobe muna zuwan shi. Ni na ma kafa islamiyya a nan Abuja, ina da islamiyya mai zaman kanshi nawa. To kin gani, dole ne mu nuna ma mutane cewa siyasan nan neman 'yancin mata ne, Neman halal ne.
Neman halal ne.
Ka zo kai ma ka ba da gudumawanka, ka zo kai ma a dama da kai don a san yadda za a yi a tallafa ma mata ta hanyar ilimi, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar karatu, ta hanyar boko. To na buɗe cikin foundation ɗin akwai ɓangare wanda nike samo yara mata masu sha'awar siyasa su zo suna tare da ni, ina koyar da su, suna tasowa. Ina in akwai aikin yi na siyasa, a tura su nan su je su yi assignment, a tura su nan su je su yi assignment, har ma da samari. Yawwa, a cikin Aunty Zee Foundation ɗin akwai Aunty Zee Girls, akwai Aunty Zee Boys. Yawwa, su ma duk ana ta gwagwarmaya, ana koyar da su. A cikin yara na Aunty Zee Boys ma har an taɓa samun wanda ma ya yi majalisa. Yawwa, majalisan Jiha, yawwa.
Tarayya ko jiha. To shin wani irin kira za ki yi wa mata?
A Taraba.
Dan ba a rasa irin matan da suke zuwa sun ɗauka harkar siyasa kamar wani harkar banza ne, kamar sun zo su su samu wata dama ne da za su yi wasu abubuwa wanda ya saɓa wa al'ada da kuma addini. Shin wani irin kira za ki yi wa ga mata domin iri-irin ku da kuke fitowa kuna tsare mutuncin kanku kuma kun san me kuke yi, shin ta yaya za a kira wasu su ma su zama irin ku, su jajirce domin su kama mutuncinsu kuma su nuna cewa siyasa ba wai aikin ƙazanta ba ne, siyasa aiki ne irin kowane aiki da kake tunani za ka iya yi a duniya. Wane irin kira za ki musu domin su tsaftace zuciyarsu, su tsaftace kuma mu'amalarsu ta siyasa?
Eh, to ina kira ga al'umman mu na mata, 'yan uwana mata, cewa a yanzu dai ba sana'an da ya kamata a ce mace tana yi kamar na siyasa. Don a cikin lokacin demokradiyya, ba lokacin soja ba, babu yadda za a yi a yi shugabanci sai ta siyasa. Siyasa kuma shine abun yi yanzu. Saboda haka mata, mu tsarkake niyya, mu tsarkake zukatanmu cewa siyasa hanya ne da za ka zo kai ma ka ba da gudumawanka a gyara ƙasa, musamman don taimakon mata. Yawwa, akwai jihohi a ƙasar nan kamar 13 wanda in aka je majalisun jihohin ba mace ko ɗaya a ciki. Kuma majalisa, a dokan majalisa, a kwamiti-kwamiti da ake yi na majalisa, akwai majalisar mata.
To wallahi a wayannan jihohin da ba mace ko ɗaya, namiji shi ke wakiltan kwamiti na mata. Saboda haka mata, in ba mu shiga siyasa ba, wa zai yi mana?
To kamar ni yanzu ina so in shiga, ana cewa kafin ka shiga sai kana da ubangida ko sai kana da kuɗi wanda za ka kashe. To wannan kusan yana cikin ƙalubalen da yake ba wa mata da yawa tsoro, sai a ga kamar to ni ba ni da kuɗi, ta ina zan fara?
To wannan
Kuma ban san kowa ba, ta ya zan fara?
Tatsuniyan gizo ne. Tatsuniya ne. Duk macen da take son shiga siyasa za ta iya shiga, ba sai ta san wani ba. Shi siyasa ofisoshin jam'iyya ba a ɓoye suke ba. Ofis ɗin jam'iyya kawai za ka je ka ce kana son ka yi rajista daga gundumanka, wato ward kenan.
Ward ɗinka.
Ka je, za a samu shugaban gunduma ya ɗauki sunanka, ya ɗauki hotonka, ya yi rajistarin ɗinka. Kawai ka tabbatar cewa kai ma kana ba da gudumawanka in ana yin abubuwan jam'iyya. Dan in za a yi meeting, ka ɗan kawo pure water kai ma. In za a yi meeting, ka ɗan yi kunun zaƙi, ka kawo gudumawa. Da haka, da haka, da haka har a saba da kai.
Har za a samu.
Ya zamanto in za a yi abu ma ba a iya yi sai an kira ka don kana ba da gudumawa. To haka ne, amma siyasa shine abun yi. Siyasa shine zai sa mu kawo gudumawa wurin karatun 'ya'yanmu. Siyasa shine zai sa mu kawo gudumawa wurin tallafin iyali. Siyasa shine zai sa ka kawo gudumawa wurin ceto 'yancin mata, gina asibitoci don mata, gina makarantu don mata, gina kasuwanni don mata, gina bankuna don mata, gina makarantu. Komi da ka sani sai ta siyasa ake yi. Don siyasa shine hanyar zaɓen shugabanni waɗanda za su je su yi dokoki da zai shafe mu, ya shafi iyalinmu, ya shafi 'ya'yanmu, ya shafi mazajenmu. To in mace bata shiga siyasa ba, me za ta yi? Tun da dai ana zuwa makaranta, mace na zuwa makaranta kamar yadda namiji ke zuwa. Ku je ku zauna aji ɗaya da namiji, a yi jarabawa iri ɗaya, a rubuta. Wata rana ma mace tana fin namiji cin jarabawa.
Sosai.
Saboda haka mata a jajirce, a tsarkaka niyya. Ba sai siyasa kaɗai ba, duk inda mace take, in tana so ta yi ta zama shashasha, shashasha za ta zama ko cikin gidanta. In mace kuma tana ko sama jannati ne, in tana so ta tsarkaka ta zama macen kirki, macen kirki za ta zama. Gani na a siyasa, ba wanda zai taɓa kawo tarihi na a siyasa ya kawo maganan banza. Naki ba ni ba kowa hannu, in dai sunan shi namiji, a sha hannu da ni. Hijabi na kuma har America da muka je da Asiwaju, ina cikin hijabi na. Yadda nike a Najeriya haka nike ko ina.
Kin nuna tarbiyyar ki.
Yawwa, saboda haka mu nuna ma mutane cewa siyasa ba abun banza ba ne. Kowa ya shigo a zo a dama da shi. Shi siyasa yawan jama'a shi ke ba da mulki. Saboda haka in ba mata a cikin kujerun mulki da kujerun alfarma, ba za a dinga biya ma mata buƙata yadda ya kamata ba. Saboda haka mata mu shigo siyasa, mu tsarkake niyya. Siyasa ba na matan banza ba ne. Siyasa na mata ne jajirtattu wa'inda suke so su raya al'umma.
Shin a matsayinki na Deputy Woman Leader ta APC, shin wani albishir zaki wa mata na wannan gwamnatin? Me aka shirya wa mata domin inganta rayuwarsu da kyautata musu?
To babban albishir da zan ma mata shine in Allah ya yarda a wannan karon, kafin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gama mulkin shi na farko ya fara na biyu, in Allah ya yarda a majalisun wakilai da na Dokoki, za a keɓe ma mata kujeru nasu na musamman wanda mata ne kaɗai za su iya tsayawa takara su ci, su je majalisun dokoki da majalisun tarayya da kuma majalisun jihohi.
Dokoki.
In Allah Ubangiji ya yarda, wannan karon ba a taɓa karon da aka samu nasara har wannan ƙuduri ta yi nisa ba kamar wannan, domin wanda ya ma kawo ƙudurin, wanda ake cewa ya ɗauki nauyin ƙudurin, shine mataimakin shugaban wakilin majalisar dokoki, wato shine uban ɗakinmu, muna kiran shi uban gida, wato Right Honorable Benjamin Kalu.
Majalisar Okay, Benjamin.
Sannan aka samu jajirtacce shugaban majalisar wakilai, wato Tajuddin, Right Honorable Tajuddin Abbas, ya ɗaure matafiyan baya. Tafiya na tafiya, yanzu ta bunƙasa, in Allah yadda za mu samu ta wuce. In aka je majalisar dattawa kuma, ga Distinguished Senator Akpabio na jira, ga Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya yana jira, da kuma sauran sanatoci za su rattafa mata hannu. Shugaban ƙasa ma yana jira, yana Allah Allah a gama da shi daga majalisu, a kawo mishi shi ma ya rattafa mata hannu, sannan a kai ma majalisan jihohi su ma su rattafa mishi hannu in Allah ya yarda, don gwamnoni suna tare da mata wannan karin. Kowa yana tsaye tsayin daka ya ga cewa an samu wannan ƙudurin hannu, ta zama ƙuduri wanda zai ƙara yawan mata a majalisun tarayya, na jihohi da na dokoki da kuma na wakilai, insha Allah. To, babban albishir da zan ba mata kenan. Sannan kuma wannan karon mun samu shugaban ƙasa wanda a farkon karo na farko a ƙasar nan matar shi ta taɓa yin sanata so uku, wanda ya bar matan shi, uwar gidan shi, ta yi sanata, wato majalisan dattawa shekara 12. Wannan ya nuna cewa yana tare da mata. Sannan a wannan ƙarnin mun samu sakataren gwamnatin tarayya, wato Senator George Akume, matan shi shi ma tana cikin majalisan dokoki na ƙasa, wato Honorable Regina Akume tana can. Saboda haka in ka duba za ka ga cewa in Allah ya yarda mun samu gwamnatin da take yi da mata, duk da dai haƙa bata bata cimma ruwa ba, amma dai a sannu a sannu muna tafiya kuma muna ganin haske a cikin wannan al'amari in Allah ya
Bata cimma To, ki ce mata su dara kenan, wannan karan za a dama da su.
Wannan kowace mace ta ɗaura ɗamara, kowace mace ta gyara damtsi, ta zage damtsi, insha Allah lokacin mu ya zo, za a dama da mu, za a murza da mu, kuma za a sha da mu in Allah ya yarda.
To, Allah ya yarda. To, masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna ta jin daɗi kuma kuna ilmantuwa da irin tattaunawa da muke yi da wato a APC Deputy Woman Leader Hajiya Zainab A. Ibrahim. Bari mu ɗan je mu huta, in muka dawo shirin zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Deputy Woman Leader APC Hajiya Zainab A. Ibrahim. Ma bari in dawo kan batun ya batun iyali. Shin a cikin yaranki akwai wacce kike koya ma irin abubuwan da kike na humanitarian da kuma harkar siyasa? Sannan kuma wani irin abinci, ranta ya daɗe, tun da gashi ma dai mun zo wurin abincin. Wani irin abinci kika fi so ki ci? Sannan wani irin kalar kaya kika fi son ki saka? Sannan kuma a lokacin da kike makaranta, during those days, wani rayuwa kika fi jin daɗi, na primary, secondary ko university ko na polytechnic? Na ɗan dunkula miki.
Alhamdulillah, ni Allah ya bani 'ya'ya masu albarka su guda shida. Ina da maza uku, mata uku. To, ɗana na fari Sadiq, shi ya ma fara bin ƙafana tun yana jami'a, yana ta bubbuga ɗan siyasan makaranta, har ma ya yi chairman na North West na NANS. To, sannan a nan kuma da nike cikin siyasa, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda nike koyar ma siyasa, wato mentoring. To, matan akwai wanda ta ɗauke ni wurin tausayi, Sa'adiya. In fact, ita kan ma ta ce za ta karanta likitanci don ta dinga ma kula da mutane kyauta. Yanzu haka tana Ilorin, tana yau ma ta fara rubuta jarabawa insha Allah. To, akwai wanda kuma duk gidan tausayi take da Rukayya. Ita kuma da ka zo ka zauna sai ta tambaye ka, "An baka ruwa? Yawwa, an baka abinci?" To, ita kuma komi nata na jama'a ne.
Yawwa, to Juma'a mai kyau tun Laraba ake gane shi.
Daga gane ta.
To yara na dai insha Allahu suna da tausayi su ma, so ban cire ran cewa za a samu Yawwa, waɗanda za su gaje ni a ciki tun ta ɓangaren siyasa da kuma ta ɓangaren tausayawa ba.
wanda za su gaje ki ba. Humanitarian
Eh, to a fannin karatu kuma, gaskiya ni lokacin da nike makarantar secondary, lokacin ne zan ce miki na fi jin daɗin karatu.
Memories ɗin Haka.
Na yi makarantar secondary a Kaduna, na yi Tafawa Balewa, yawwa, daga baya kuma na koma Government Girls Secondary School Barnawa na gama, lokacin mun ƙaura. To lokacin da yarantanka, kana da ƙawaye.
Har yanzu ana tare da su?
Har yanzu ana tare da su, sun zama 'yan uwa. Yawwa, ana tare kuma ka yi abu cikin yaranta da ƙarfinka da lafiyanka da komi. Yawwa, sannan a wannan lokacin ne ma mutum ya fara tunanin ta ina zai Fara rayuwa.
fara rayuwa.
Yawwa, a SS1 ne na ɗauki hanyar accounting. Yawwa, to kin ga daga nan na samu sila. Na shiga class in commerce. Na zama ina son accounting sosai. To daga nan ma na san cewa in Allah ya yarda accountancy zan karanta. To in aka ce in zaɓi cikin duk makarantun da na yi wanda na fi jin daɗin shi, gaskiya na fi jin daɗin secondary school ɗina. Eh, haka.
To sai kwatsam sai gashi an baki chairperson ta Gombe Federal Teaching Hospital. Shin kin taɓa harkan kiwon lafiya ne ko kuma jiɓanta al'amuran mutane ne ya sa har kika kai wannan gurin?
Eh, ban taɓa harkan kiwon lafiya ba. Ana duba waɗanda suke son harkan tallafawa mutane da kuma irin tausayi da menene. To ina ganin abun da ya sa kenan aka ga cewa ya dace a bani wannan wurin. To shugaban ƙasa ya naɗa ni, ni ce chairman ɗin governing council na Federal Teaching Hospital Gombe, wanda akwai makaranta na koyar da aikin likitanci, yawwa, a ciki, sannan akwai asibiti wanda za a dinga kiwon lafiyan al'umma a ciki. To kuma kin ga Gombe yana North East ne. Ni 'yar ɓangaren arewa maso gabas ne na abun nan, saboda haka ni gida aka kai ni, duk da yake ba jihar da aka haife ni ba ne, amma daga nan Jalingo ma Ba nisa.
Ba nisa.
Ana turo masu jinya daga Jalingo zuwa nan ma Gombe.
Gombe.
Saboda haka da aka bani wannan chairman ɗin, wallahi ba wanda ya kai 'yan Jalingo, 'yan Taraba murna. To insha Allahu kuma hanya ne wanda in Allah ya yarda za a ci gaba da tallafawa ta wurin kiwon lafiya ma al'umma, wanda in Allah ya taimaki mutum kowanne ma zai iya zama maka hanyar aljanna. Yawwa, to kuma shi shugaban ƙasa, kafin ya ci zaɓe ma ya ba da alkawari cewa in ya hau zai gyara harkan lafiya ta wurin gine-ginen shi da kuma wurin ma'aikata da kuma wurin kawo kayayyakin aiki, ƙwararrun kayan aiki, ayyuka, yawwa, da kuma dai ci gaba da koyarwa da kuma ci gaba da koyo don a samu.
Tunda an ce teaching hospital.
Exactly, teaching hospital ne. To kuma alhamdulillahi, Federal Teaching Hospital Gombe tana ɗaya daga cikin ƙwararrun asibitoci Da ake da su a musamman arewa maso gabashin ƙasar nan.
da ake da su.
To yanzu kuma muna ƙoƙari insha Allahu mu maida ta ɗaya daga cikin ƙwararrun asibitoci masu kyau a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya, kai har ma
West Africa.
West Africa, insha Allahu.
To Allah ya
Domin akwai mashinan yanzu ma da muke da su wanda duk West Africa babu mai irin mashina sai ita Federal Teaching Hospital Gombe. To in Allah ya yarda kuma muna roƙon Allah ya ƙara ba mu iko mu ƙara bunƙasa ta don ya zamanto ana ma zuwa daga wasu
Jihohi da ƙasashe.
Ƙasashen waje, Maƙotanmu da kuma wasu jihohi, ana zuwa nan asibitin ana samun kiwon lafiya, insha Allah.
Na maƙotanmu. To ranki ya daɗe ma, batun abinci. Mutane za su so su ji an ce Ga fa wanne ne abincin da za a ce to ita Her Excellency wataƙila wasu ɗawisai take kwanciya a kai tana ci?
To, ni tun ina ƙarama, abincin da na fi so a rayuwana shine shinkafa da miya. Shinkafa da miya dage-dage ɗin nan, rice and stew. Da nike makaranta ma ina cin rice and stew sau uku.
Abincin Fulani kenan.
Ina cin rice and stew sau uku a rana. Ko yanzu da safe wata rana a gida shinkafa da miya nike ci in fito in zo wurin aiki. To ni kuma Allah ya albarkaci hannuna da girki.
Stew.
Yawwa, abinci dai Insha Allahu.
wataran zan ɗan leƙo.
Na taɓa yin program da gidan TV nan, Farin Wata.
Okay, Farin Wata.
Sun zo har catering school ɗina, ina da makaranta da nike koyar da girke-girke da kaina.
Alhamdulillah.
Da na ga cewa girma ya zo,
kuma sannan abubuwan wahalhalun
yawwa, sai na ce to a zo a dinga koya.
Shin wane kira za ki yi wa mata, kamar misalin ke da kike harkar siyasa, ga harkar NGO, ga mai gida, ga iyali, ta yaya kike iya gabatar da wannan abubuwan cikin tsari da kuma sauƙi?
To, da farko dai addu'a. Addu'a sosai mutum ke yi, Allah ya jiɓi al'amarin, sannan Allah ya bashi, ya daidaita al'amuran, domin it's not easy.
Gaskiya.
Kuma shi harka in ya shafi mace mai iyali, dole ne ta tabbatar cewa bata zubar da iyalinta, tana bin wani abu ba.
Gida ya Buƙata.
Yawwa, saboda haka ni lokacin da na fara, na bar High Court, na zo na fara harkan girke-girken nan, Allah ya taimake ni a gida ma nike yi. Yawwa, to lokacin kuma a hankali a hankali yara suna girma, suna girma, suna girma. Ban ma fara siyasa ba sanda ɗana na ƙarshe, sanda na gama haihuwa na ɗaya.
Haka ne.
Yawwa, don bai cika zuwa tare ba. Yawwa, sanda na gama haihuwa, sannan ɗana na ƙarshe yana wurin shekara 10 haka, wanda ko baka gida zai iya ma kanshi.
zai iya Abu.
Yawwa, in kuma kai baka gida, ka tabbatar kana da ɗan uwanka mai sa maka ido.
Gaskiya.
Ba barin yara da masu aiki ba.
Gaskiya.
Yawwa, ka tabbatar kana. Sannan in har ka ce za ka shiga wasu harkoki kamar na siyasa, na kasuwanci, na ilimi, sai ka riɓanya ƙoƙarinka, domin haƙƙin gida kake shiga.
Gaskiya.
Saboda haka in har an saba cin abinci ƙarfe 5 a gida, ka hana idonka bacci, ka tabbatar cewa ƙarfe 5 ɗin nan ka ajiye abinci kafin ka fita. In har yara ya kamata su je makaranta ƙarfe 7, to ko hana idonka bacci za ka yi, ka hana, ka tabbatar cewa don kana sana'a ko kana siyasa, yaranka ba su je makaranta latti ba. Saboda haka duk macen da take so ta shiga wasu harkoki na rayuwa, na sana'a, a'a siyasa, ƙoƙarinta sai ta riɓanya shi wurin sau 100 don kada wani ɓangare ya wahala. Kowane ɓangare dole ka bashi Haƙƙinsa, yawwa.
haƙƙinsa.
Kuma wannan ba za ka iya yin shi ba sai ka yi ɗamara, ka huɓɓasa. Mai gida kada ya ce don ka fara siyasa an manta da shi.
an manta da
Yara kada don ka fara siyasa ka zudda su. Gida kada don ka fara siyasa ka zubar da gida. A'a, ka huɓɓasa, ka hana idonka bacci, ka hana kanka hutu, ka hana
sai kuma jama'a na jira su.
Ga jama'a suna jira. Saboda haka ka tabbatar cewa ka ba gida lokacin shi, ko da ba gaba ɗaya ba, ka tabbatar cewa abin da Turawa ke cewa quality time ka ba gida, quality time ka ba siyasanka, quality time ka ba sana'anka. Domin siyasa ma sai da sana'a yake tafiya.
Gaskiya.
Kada mace ta ɗauka ko siyasa in tana yin shi kuɗi ake.
bayarwa
Siyasa wurin da za ka zo ka tallafa ma jama'a. Saboda haka ya zamanto kana da inda kake sana'anka, kana neman 'yan kwabbanka, wanda ma inda hali kwabban ma su ma sai ka dinga sawa a siyasa kana tallafawa kafin wani babba kuma ya zo ka sake samu kai ma. Yawwa, to haka ne. Mata ba san mu da ragwanci ba. Mata Allah ya yi mu cewa Za mu iya yin ayyuka daban-daban a lokaci ɗaya, abin da Turawa ke cewa multitasking. Mace tana da ciki, tana goyo, tana girki, tana shara, tana wanke-wanke, tana wanki, tana wankan yara, tana ba mai gida abinci. To maza ba su da irin wannan baiwan. Mace ita take da baiwa wanda Allah ya bata.
Wani ba aka bar masa yaran su ba.
Wani ma ya aka bar masa yaran zai yi kuka ko ya gudu ya bar su.
Ba zai iya komai ba a
To kin ga wannan baiwa ne Allah ya ba mata, cewa su za su iya yin abubuwa da yawa a lokaci ɗaya. To in har mace tana son ta yi abu, ta huɓɓasa, ta sa himma, ta riɓanya himmanta, sai ki samu komi an yi, an zauna lafiya.
Shin kafin mu rufe wannan shiri, ina so in sani wani irin kira za ki yi ga mata musamman na Najeriya akan irin wannan ƙalubale da muke samu kala-kala na kamar yadda ake raping 'ya'yanmu da yaranmu da suka shiga harkan shaye-shayen nan. Kusan za ki ga gidan kowa ne akan samu, yau in babu a gidanka akwai a na ɗan uwanka ko akwai a na maƙocinka. Shin wane irin kira za ki yi wa matasa domin su san cewa ba wai dare ɗaya ba mutum yake samun abin da yake samu, sai ya jajirce? Don wani za ki ga kawai ya tashi shi kawai ranar in ya ga mota ta wuce sai ya dinga cewa ai na kusa siyan irin wannan, na kusa kaza kaza, ba tare da ya san cewa sai an yi haƙuri, an yi jajircewa kafin ka samu abin da kake so. A taƙaicen taƙaicewa, wani irin kira za ki wa mata na Najeriya domin yadda za su kula da iyali da kuma wannan harka da ake ta fyaɗe da ake ta wa 'ya'yanmu da 'yan uwanmu? Shin wani irin kira za ki ma al'umma?
To alhamdulillah, wannan magana ne mai muhimmanci. Da farko dai zan ce mu sa addu'a. Mu sa addu'a. Duk uwa in goshinta ya taɓa ƙasa, kafin ta ma kanta addu'a, ta ma 'ya'yanta addu'a, don ita ta riga ta sha. Yawwa. Sannan tarbiyyan 'ya'ya, yara ko ya aka yi yaro ya zamanto an fi sa hankali a zuwa Islamiyya akan zuwa boko. Wallahi wasu tarbiyoyin da muka samu tun lokacin da aka haife mu har yanzu ba ma za ka iya tunanin cewa za ka manta da shi ba. Mu tabbatar cewa mu da kanmu mun nemi ilimin Muhammadiyya, mun nemi ilimin kusantuwa da Allah, sannan mu tabbatar cewa mun ɗora 'ya'yanmu a bisa wannan tarbiyyar. Kada yara su zamanto 'yan boko, yara su fi a nuna ma yara tsoron Allah. Ko muna nan ko ba mu nan, Allah yana nan. Abun da iyayenmu ke gaya mana kullum kenan, ko muna nan ko ba mu nan, Allah yana nan. Allah kuma yana ko ina, yana ganin abun da kake yi. Saboda haka in tsoron iyayenka kake ji, iyayenka ba su nan. Amma wanda ya halicce ka, wanda zai sa ka a wuta ko aljanna, Allah ne, kuma shi yana ganin ka. To ka fi jin tsoron Allah. Sannan iyaye mu ma mu ji tsoron Allah, mu dinga yin abubuwan da 'ya'yanmu za su yi koyi da shi na alheri. Wata rana akwai laifin iyaye. Kai ka ɗibi haram ka kai gida, me zai hana ɗanka son haram? Yawwa, al'umma daga kan iyaye zai fara gyaruwa, sannan yara su gyaru. Shugabanni daga al'umma aka fito da su. Shugaban ƙasa ɗan wani gida ne, mataimakin shugaban ƙasa ɗan wani gida ne, gwamnoni 'yan wasu gidaje ne. Saboda haka gidaje, a gyara gidaje. Mata, kada mu zubar da harkan iyali, kada mu zubar da harkan hammadiyya. Kin ga karatun Kur'ani, karatun Islamiyya, wallahi tallahi shi aka zubar aka shiga halin da ake ciki ɗin. Saboda haka a kama shi da kyau. Allah ya ce in muka tsaya zai taimake mu. Yawwa, ba za ka dinga yin abun da ka ga dama ka ɗauka Allah shi kuma zai maka abun da kake so ba. Ai Allah ba tsoron mu yake ji ba. Saboda haka mu mai da hankali kan harkan addini. Duk addini, ba addinin da ya ce a yi kaza mara kyau, a yi fyaɗe. Yawwa, mata, yanzu ana cewa kowa ta yi shigan da take so don ba namiji da ke da ikon taɓa ka. Ai Allah bai kuskure da ya ce a rufe. A yi ƙoƙari a dinga yin yadda addini ya nuna.
Kowane irin addini ne.
Christianity ma ai bai ce a buɗe jiki ba.
Bai ce yawwa, ai Allah ya san akwai maza marasa hankali wayanda hankalinsu bai cika ba in suka ga tsiraici. Shi yasa ya ce mata su rufe. Kuma shi Allah baya kuskure. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaki kawunanmu, sai mu bar ma Allah saura. Masu yin fyaɗe kuma, Allah bai yarda da wannan ba. Babu inda aka ce ko da ma yaya ka gani ka je ka taɓa, haramun ne. Wala taqrabu zina, wala taqrabu zina yana ciki a Qur'ani, a Bible, do not commit fornication, do not commit adultery. Ba addinin da ya yarda da wannan. Sannan gwamnati kuma muna so ta ƙara sa dokoki da kuma penalty, hukunci Mai tsanani.
mai tsanani.